Da tun bayan da 'yan tawaye a jihar Agadez jihar ta sha fama da su a baya. Jihar ta Agadez dai yanzu ta samu kwanciyar hankali, inda wannan shine karon farko da ta samu wani hari na ta'addanci. Ga rahoton da wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana daga Agadez ɗin.
Agadez ta sha fama da tawaye daban-daban, wanda na baya shine na MNG da kuma suka amshi kiran hukumomi da al'umma suka aje makamai a shekarar 2009. An samu kwanciyar hankali a Agadez, wanda a ƙasar Niger za a iya cewa Agadez na ɗaya daga cikin jihohin da kwanciyar hankali ya samu kafuwa. In Cirwak Abu, ɗan ƙungiyar farar fula a Agadez, tsokace kan wannan batu na ta'addanci da ya zo Agadez.
Tun da dai wa'annan tawayen suka ƙare, kenan akwai kwanciyar hankali. Har da shike kwanciyar hankali yana ɗan gurbatawa kaɗan a cikin gida. Abin da wa'annan tawaye suka rago wanda ake ce ma security residual, ba a taba samun haka dai a ce an ta'adda sun shigo sun yi wani abin nan. Sai wannan gamin aka samu wannan soji da aka kai ma hari ta yammacin na ɓangare Kade Mallan sunan wurin. To wannan shine za a cewa ma na fara wanda dai an ta'adda ne suka yi har suka ɗauki alhakin wannan suka gai. To wannan shine yasa kuma ake jin hankalin mutane kullum kada a ga wannan kwanciyar hankalin da adda kwai a kwana. Lokacin da adda kwai kwanciyar hankali, lokacin nan ake tashi a shirya a kare kai da wani tashin hankali wanda ya samun ƙofa budadda ya shigo.
Al'ummar da ke yankin na Ingal, yankin da wannan al'amari na ta'addanci ya afku a ranar 28 ga watan Fabrairun 2025 da ya sanadiyar rasa rayukan sojojin guda 11 da kuma jikita guda biyu. Yankin kuma da ke da manyan iyakoki biyu su ne Mali da Algeria. Wannan harin ya razana mutanen yankin na Ingal da ke cikin jihar Agadez. In ji Muhammad Annur Zodi, mai ba da shawara ne a ƙungiyar matasa na Ingal, tare da kira ga gwamnati da ta ƙara ɗaukar matakai na tsaro domin ko su ma matasa suna a shirye wajen ba da gudunmawarsu.
Ta'addanci da suke faruwa nan wajenmu ba mu saba ganin irinsu ba wajen kwaminikin Ingal. Daga baya bayan gade ne suka fara bullowa, tunda ka manta da cewa muna da iyaka guda biyu nan wajen Alger da wajen Mali. Kenan departamentin Ingal, waɗannan iyakokin nan da gare ta maye-mayen iyakoki ne wanda hanyoyi da yawa ne ana iya shiga a hita kowane lokaci. Kenan muna kira ga gwamnati ta ƙara dokan mataki, tunda yau sojawan da ake kashewa wanda suke cikin daji suna kare mu, yawancinsu duka matasa ne. Muna kira ga matasa su mai da hankalinsu ga kare kasarsu kuma su ba da gudunmuwa sosai ga shugabanni, su mai da ma'aiki niyya, tunda yau kare ƙasa sai da dan ƙasa.
Mata iyayen al'umma su ma dai sun tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amarin tare da kira ga matasa su ƙara kamawa don babu abin da ya fi kwanciyar hankali daɗi, in ji Fatima Muhammad, ɗaya daga jagororin mata a Agadez.
Muna so a yi haɗin kai da population da security ɗinta, don an ga mugu wanda ba a sani ba ko wani wanda ba a san cikin anguwa ko wani sabo, arka bayyana shi.
Kwanciyar hankali bai ya samuwa sai kowa ya ba da gudunmawarsa. Elkwanti Muhammad mamba ne a kwamitin tabbatar da zaman lafiya na jiha, ga abin da yake cewa.
Ana son dabar a shirya Nigerian tsakanin su, a hada hankulan su, a kawo kwanci hankali cikin kasa. In yaso sai a yaki abubuwan da yake wannan kowa san su na tsakanin mu da ƙasashen waje da 'yan ta'adda. Kan wani tashi hankali ya tashi cikin wagga jiha, saboda in akwai tashi hankali bai yiwa mu yi wani development, bai yiwa mu yi wani tsari, bai yiwa mu samu kwanciyar hankali.
Ƙarshen rahoton kenan.